5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, akan miliyan 5. Mu kula rayuwa, yau da mu ake, gobe ba mu ne ba. Rudin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace, ga wasu sun rashe kuma ba su gane ba. Miliyan 5 ta aka damuwa, miliyan 5 za ta raba yan uwa, miliyan 5 za ta haɗa yan uwa, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Ya alkawari gashi ya mace bai cika ba. Yan uwan za su yi kuma za su ce ba su sani ba. Wasu sun damuwa dan ya mutu, wasu ko ba su iya ba. Miliyan 5, miliyan 5. Waɗansu na cikin farin ciki, waɗansu na cikin baƙin ciki. Silar miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Haba da Allah manaja, ya za a dinga samun irin wannan lissafin ko da yaushe saboda Allah?
Abin da nake so ki gane, shi wannan bayanin da aka yi aka rubuta ni shi ne na sani, amma sauran zan tambaye su toki.
Dakata da Allah manaja, wannan fa ba zai yiwu ba. Wancan karan ka manta miliyan 5 ne ta bata. Kayan miliyan 5 ka batar min. Sannan wannan lissafin da aka kawo min daban, kayan da babu su daban, su ina suka shiga?
Wancan karan, Hajiya, ina so ki sani da aka zo aka wata guguwa ne sai wasu abubuwan suka ɓace. Amma in Allah da wannan dai a ban mun komai zan musu abu.
Ba fa zai yiwu ba. In dinga supply ina zuba muku kaya kana batarwa ba zai yiwu ba.
Zan neme shi.
Ko kuma za su ce ba su sani ba. Wasu sun damuwa dan ya mutu.
Haka kawai in dinga ƙoƙari ina supply ina kawo kaya kana karya ni? Wallahi ba zai yiwu ba. Wancan a baya ka bar da kayan miliyan 5, to wannan karan za mu yi dilin ni da kai wallahi.
Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Manya, wayanki ma in an kira ba a samu.
Wallahi matsala na samu a makaranta, ƙwace wayata akai.
Allah sarki, to in ji dai bai shafi karatun naki ba.
Bai shafi karatu na ba, kawai dai problem ne na makaranta.
To shi kenan. Ba matsala. Baba Isa! Baba Isa!
Na'am, na'am, Alhaji. Assalamu alaikum.
Kaga.
Jaju mutan maka.
Da Allah ka kawo wa bakuwa ta ruwa.
To, Ajaju, guda uku ko guda huɗu?
Duka ita kaɗai za ta shanya guda huɗu.
Ki san gidan masu kuɗi.
To ka kawo mata.
Gidan masu kuɗi.
Haka yake da ban dariya.
Ya maganar auren ki da Hamza ko?
Wallahi yana nan, kin san abubuwa ne sai a hankali. Wa alaikum assalam. A'a, to ina kofi haka za a sha ruwa?
Allah sarki manta yayi.
Wallahi haka nan muke fama da shi. Wallahi kin san abubuwa ne sai a hankali. Amma dai na yi magana da Daddy, ya ce zai bani miliyan 5, na ce mishi akwai abin da zan yi.
To ba ga kofin nan.
Wasu sun rasa na ga kamar ba su yi haƙuri ba. Miliyan 5.
Dan Allah ka ajiye ka tashi ka ba mu wuri.
Eh, Ajaju.
A'a Baba Isa, ka tashi ka tafi dan Allah magana muke yi.
To Ajaju ba dai. Ajaju.
Da Allah ka fita dan Allah magana muke yi.
Allah ta
Gashi nan shekaran ka 40 an ce ka yi aure ka kasa yin aure, da ka ga mata sai ka dinga rawan kafa. Dan Allah ka fita ka ba mu wuri muna magana.
Allah taimaka Ajaju. Da na aura mun ita Ajaju.
Kin san abubuwan sai a hankali Hafsa. To yanzu na yi magana da Daddy, na ce mishi akwai abin da zan yi da kuɗi, ya ce zai bani miliyan 5.
Miliyan 5.
Shine yanzu nake jira idan ya bani miliyan 5 ɗin sai in ba wa Hamza ya kawo sadaki.
Ikon Allah, yanzu ke wace irin mace ce har babanki zai baki miliyan 5 ki ba saurayi? Hamzan baya da aikin yi ne?
A'a, kin ga dakata, ba na son wannan magana. Ke karan kanki kin sani kafin ki bar garin nan kin san Hamza yana dai da burin ya samu ɗan abin da zai rufa ma kansa asiri. Kawai dai iftila'i ne Allah ya kawo. Don haka ni na ga abuna ina so.
To, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa za a yi da mu.
Amin amin. Ɗauki ruwanki ki sha.
Miliyan 5, sa'a 5, aiki 5, ƙuduri 5, rana 5. Kowa yana kwaɗayin samun miliyan 5. Ga wasu an masa alƙawarin.
Umario, kamar yadda muka magana, zan kawo ma malami wanda na san insha Allahu duk wani ƙudurinka za ka cimma nasara. To ga Malam Badamasi, wanda duk wani babban ɗan siyasa da ke wannan jihar ya san da zaman malam. Saboda malami ne wanda aikin shi kamar yankan wuƙa.
Lazio, a gaskiya kam da ganin wannan malam zai yi daidai da irin malaman da nake buƙata.
Insha Allah.
Malam, barka da.
A sannu, barka da.
Kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Mun sami ku lafiya.
Lafiya lau. Ok, to da fatan Lazio dai ya maka bayanin komai ko?
A yayi mun bayani sosai. Ya gaya mu kuma insha Allah za a yi bakin ƙoƙari. Allah ya sa mu dace.
Masha Allah. To abin da nake so, da fatan za ku kwana kuna sauke wa mahaifina Alƙur'ani mai girma.
A to insha Allah za a yi da izinin Allah. Da abin da ya kamata a yi, fatan mu Allah ya rahama mashi. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta mashi.
Masha Allah. Yawwa, dukan ba wani abu da kuke buƙata?
A ba matsala. Ga ma ma'uwar nan na zo da shi. In dai addu'a ce, aka yi addu'a aka haɗa da ma'uwardi, to alhamdulillah ana ganin haske, ana ganin biyan buƙata da izinin Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah, saboda haka za mu barka a nan, shi yasa da muka kawo ka nan malam. Duk abin da kake buƙata kuma daga baya a Lajiyo zai kawo maka.
A to mu da muke zuwa Abuja, ba mu Abuja, Nasarawa, Adamawa, addu'o'in nan kuma suke kai mu, kuma Allah yadda ana gani. Mu je mu zauna a shiga halwa ai ta yi.
A to masha Allah, alhamdulillah. Lajiyo, sai mu je ko?
Ok, mu je ko? To shikenan. To malam, ko mu kenan dai duk wani abu da ya kamata sai kun yi waya sai
Mu kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Rudin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun rashe kuma ba su gane ba. Miliyan 5 ta aka damuwa, miliyan 5 za ta raba yan uwa, miliyan 5 za ta haɗa yan uwa, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Manaja, ba abin da ya kano wajen kashi akan maganar kuɗin hajiya. Gaskiya na ga abin ne na yake zama babba saboda sabanin ya kai daidai wanda ya kamata. Manaja, magana ce. Na yi bincike na tabbata kuɗin nan suna nan. Manaja, inda akwai yiwuwar kuɗin nan suna nan, me zai hana ka damun da su bawa hajiya saboda a warware wannan matsala?
Kamar yadda ka ce ka yi bincike ka gano miliyan 5 suna gaskiya. A halin yanzu dai babu miliyan 5. Wani abu ne ya taso su ka toshe ta. Amma tun da har ka shigo ciki kuma ka gano, kwantar da hankalin ka, za a baka wani abu a ciki.
Manaja, ni ba matsala ta abin da magana ko ta tashi ba. Alƙawarin da aka yi min har tabbatar min da zai cika.
Ka san wata wannan kamar yankan wuƙa ne, kai dai kawai ka toshe ta.
Manaja, in dai haka ne ai ba matsala insha Allah, ni kuma zan je tunda ka ga uwa ta ce. Duk yadda za a yi zan je in ga yadda za mu warware matsalar. Hajiya ba za ta ƙara kiran ka akan maganar kuɗin ko wani abu ba. A'a, ɗan ce ɗan ta ne ni ba. Ai ta inda aka hau ta nan ake sauka manaja. Ai manaja, insha Allah ni da dan Allah a cika mu alƙawari.
Haba, kamar yankan wuƙa.
Mu kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Rudin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun rashi kuma ba su gane ba.
Miliyan 5. Silar ta aka damuwa. Miliyan 5. Za ta raba 'yan uwa. Miliyan 5. Za ta haɗa 'yan uwa. Miliyan 5. Miliyan 5. Miliyan 5.
Ka dawo ke. Ka dawo. Ya ake ciki? Abin da nake ƙarasa.
Lazio, ka ce wa Musha'al ya fito daga ban ɗakin nan.
Ban gane ba. Wani Mishal ɗin?
Fito! Ka fito na ce ma!
Rudin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa.
Ka fito na ce ma!
Yi dace ga wasu sun rashe kuma ba su gane ba. Miliyan 5 ta aka damuwa. Miliyan 5 za ta raba 'yan uwa. Miliyan 5.
Ta yaya rayuwa za ta tafi daidai bayan wanda ka aminta da shi yana ha'intar ka ta ƙarƙashin ƙasa? Ka bani mamaki, Lazio.
Boss, don Allah ka yi haƙuri. Daman ya roƙe ni ne yana so ya amfani da wannan daman domin ya baka haƙuri akan abin da ya faru tsakaninku. Shi ne kawai.
Ok, shi ne kuka biyo min kuma ta wannan hanya? Bayan sanin kanku ne cewar duniyancin ma na fi ku. Kun san da wannan?
Masta, don Allah.
Dakata. Ba na buƙatar in ji wata kalma daga gare ka. Kawai ka fita min daga ɗaki. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan sa a yi ma ɗaurin talala. Ka fita na ce!
A, dakata Mishal. Je ka kawai, je ka, je ka Mishal.
Miliyan 5. Waɗansu na cikin farin ciki, waɗansu na cikin baƙin ciki. Silar miliyan 5, miliyan 5, miliyan
Kai kuma abin da zan gaya maka shine, idan har ba za ka guji mutumin da ba na mu'amala da shi ba, to sai dai kowa ya kama gabansa. Dan kai ka fi kowa sanin halina, ka san ni waye.
Boss, ka yi haƙuri. In Allah yadda, daga yau hakan ba zai sake faruwa ba. Insha Allah.
Shikenan, na dai gaya ma. Kamar ka gane ɗakin nan ko?
Gaskiya ne, watanni 5 da suka gabata mun zo wajen.
Gaskiya Nuhu kana da riƙo. Wato a lokacin da nake cikin wani mummunan yanayi wanda ba na buƙatar wani ma ya shige shi ba ni ba. Zauna mu fara abin da ya kawo, ka san ba mu da wadataccen lokaci ko? Nuhu, sanin hannunka ne yasa na gayyato ka cikin wannan aiki. Akwai mutane da dama da suke bibiya ta game da wannan aiki, amma ban saurare su ba. Don haka ba na so a samu wata damuwa.
Kar ka damu masta. Insha Allah babu abin da za a kauce.
Hello? Nancy, ya aka yi? Eh? Subhanallahi. Me ya faru, Nancy? Ina zuwa.
Miliyan 5. Akan miliyan 5. Mu kula rayuwa.
Yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Ruɗin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace, ga wasu sun rashi kuma ba su gane ba.
Mama, ki yafe min.
Nancy, lafiya? Me faru? Me a cikin Nancy?
Wayyo Allah, Umar, ka taimake ni, don Allah zan mutu.
Kinga Nancy, dan Allah ki daina faɗin haka. Ba za ki mutu ba, bari ina zuwa, bari in kai ki asibiti.
Wasu sun rasa na ga kamar ba su yi haƙuri ba.
Manaja, na tabbatar da zargin da nake a kansa.
Eh.
Kuɗinki miliyan 5 wallahi sun mula.
To manaja dai ko shi ya cinye kuɗi?
Manaja shi ya cinye kuɗi.
Ta.
Dan na je mun yi magana ni da shi, ya tabbatar mun akwai kuɗin, kuma abin da yake nuna mun ma har wani abu zai iya bani daga ciki, amma in zo in san yadda zan lallaɓa ki tun da ke ce bawata akan maganar ta shiru.
Oh, a haɗa kai da kai a cuce ni.
Haka ya nuna, mama.
To kana ji na? Ai an yi an gama ta yanki ta guntsule. Dama tun da Allah ya sa yanzu ka gama karatu ka dawo gida, kai za ka yi takin kwaba a gurin. Shi kuma zan yi maganin shi, wallahi sai ya biya wannan kuɗin ko in daure shi. Ai ba zai yiwu ba a haɗa kai da kai a cuci mahaifiyarka, da baka zama ɗa ba kuwa.
Wallahi mama, ni ba yanda.
Sai ka ce mishi ai kai ɗan halak ne a cikin uwarka da ubanka, ka gaya mar haka. Ka ce kai ba shege ba ne kuma ba da kare aka yi maka kauri ba. Zai ɗora mun kai abubuwar turba.
Mama, ai da na nuna mai ni ba zan karɓi wannan kuɗin ba, da ba zai gaya min gaskiya abin da yake ransa ba.
Kuma fa haka ne. Wato manaja haka yake ko? Ya ci amana don kanshi, amma ba komai. Mu ba abin a hankali, zan yi maganin abin. Shiga ciki ka ɗau abincinka. Allah maka albarka, kaji? Yawwa. Eh, manaja manya. Wato an ci an yi kilin. Kuma sannan za a haɗa kai da ɗana a ɗora min shi a layin banza. To Allah ya sa kullum addu'a nake ba dare ba rana. Yaro ba zai hau wannan turbar taka ba manaja, kuma Allah yadda a tsiyace za ka bar kamfanin nan. Tsuliya zage manaja. Sha Allahu.
Salamu alaikum.
Alaika ah, yaya. Sannu da zuwa.
Uwar gida, kina lafiya?
Sannu yaya, ina gajiya?
Yaya gida?
Lafiya lau yaya.
Ya kowa da kowa?
Alhamdulillah. Sannu yaya.
Kowa ba wani abu?
Lafiya lau yaya.
To Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Kin san kanan na yaro ne mai zumunci, mai son mutane, mai ƙaunan mu.
Haka ne.
Shi yasa duk inda dai ta muna za mu kula da al'amuransa.
Haka ne, haka ne yaya.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Kowa lafiya, ba wani abu dai?
Kowa lafiya yaya.
To Allah ya albarka.
Yawwa Hafsa.
Dama wucewa zan yi.
Amin ya Allah. Amin amin. Bari kira Hafsa. Hafsa. To mana ki gaisa da yaya. Sannu da ƙoƙari yaya, ai kai akwai zumunci yaya.
A'a, to me yafi zumunci?
Sannu. Allah sarki.
Allah ya baka kane mutumin kirki.
Allah sarki, haka ne.
Hafsa, kina lafiya? Maman daki kowa lafiya? To Allah ya muku albarka.
To amin ya Allah.
Allah ya albarka. To uwar gida, sai na gode ƙwarai da adala na gode.
Amin yaya. Mun gode yaya. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci, a gaishe su. A gaida mutanen gidan. A gaishe su da kyau. Yawwa, me kike a ciki ne?
Hajiya, wato na je na an so wa'innan ATMs ɗin kamar yadda kika umarce ni a wajen ɗan gidan Alhaji Suleiman. Ya bani GT, Access Bank, sannan da kuma First Bank. So, kafin na ƙaraso wajenki sai na ga me zai hana na biya ta banki domin na je na duba ne bincike na gano menene a cikin wannan account. To bayan na duba sai na ga babu ko sisi a cikin dukkanin wa'innan bankuna.
Ban fahimce ka ba. Daga cewa ka je gurin dan gida Alhaji Suleiman ka ɗauko ATM sai kuma ka tafi banki, to waye aike ka bankin?
Dama wai nufi na na je na fara bincikawa kafin na zo na same ki da.
To dakata. Kai baka isa kai min haka ba. Kaga daga yanzu magana nan da muke yi, daga wannan lokacin na baka kwana 3, duk abin da ka san ka taba a cikin akawun ɗin nan ka dawo da shi.
Amma Hajiya kina ga.
Kai, ka fita daga ido na in rufe.
Daga karɓo ATM a gurin ɗan gida Alhaji Suleiman na aike ka banki ko na ce ka je ka duba min? ATM fa kawai na ce ka je ka ɗauko min. Kwana 3 na baka mai da duk abin da ka san ka taɓa.
Rudin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace, ga wasu sun rashi kuma.
Allah kai mu Disamba. Akwai wani fili na Maitama Area 1, ka jira maka shi.
Mun zo wajenka ne domin ƙarin ilimi.
Ni dai so nake idan har Pi ya fashe, to so nake in siye gaba ɗaya kantin Kwari in mai da ita wajen motsa jikina.
Ni so nake na ji a ganinka kasuwar Sabon Gari gaba ɗayanta za ta yi nawa?
A ganinka Gwale Local Government za ta yi nawa? So nake in siye ta ga baki ɗaya, ni da family ɗina mu rinƙa rayuwar mu kawai a ciki.
Samarin Pi, samarin Pi za ta fashe.
Idan har Pi ta fashe, zan kawo ƙarshen yajin aikin da ASUU take yi a ƙasar nan. Amma shine zaka ga ASUU ta tsaya tana yajin aiki, yara ba sa zuwa makaranta, dole raina ya ɓaci.
Ya haƙuri, a ya.
Wallahi dole raina ya ɓaci.
Kar fa ta ki fashewa ni ta fashe da ni. Ka fi san na riga na ci bashin mutane jiya. Ko jiya ɗin nan sai da na karɓi les guda huɗu, kuma kowanne 80,000 80,000 ne.
Ba yadda za a yi mafita daga komar EFCC idan Pi ɗin nan ta fashe.
Ni fa gaskiya na matsu ta zo ta fashe gaskiya.
Yanzu nan zan ɗauki fayin ɗina da nake da shi in tafi Wafa. Za su cika kawo nan, kawo nan ka.
Akwai kallon da ake yi wa mutane wanda ake ganin cewar kamar shirme ne ko wani abu. Yana daga abubuwan da yasa ake barin mu a baya. Kaga shi Pi ɗin nan fa ba kuɗi ake sakawa a siya ba. Mining ne za a turo maka link, ka zo ka yi, ka danna, ka shiga, ka yi abubuwa da sauransu.
Samarin Pi, samarin Pi za ta fashe.
Idan harkar nan ta fashe, haba, ai Abuja zan je in yi tafkeken gida.
In ban da son zuciya, ka zo ka dinga gina tunaninka akan abin da baka da tabbas a kansa.
Dakata da Allah kintata, dakata kintata, kar ka faɗa min magana akan kuɗi da Allah. Nawa 100,000 take a wajen ɗan Pi?
Yanzu wannan wayar da kika sayar da kuma Pi na fa a ciki. Ina guduwa shi kenan ba an jiran da ka.
To na ga kuɗin yanzu ka siya wayan nan sabuwa, idan ka siya sabuwar wayan nan zaka iya dawo da kayanka.
Ai kin sha kwana ke da iyayenki, da fayin zan biya kuɗin sadakinki.
Allah sarki masoyi, wai menene Pi ɗin nan ne?
Samarin Pi, samarin Pi za ta fashe.
So nake a rushe gidan nan kafin Disamba, saboda Pi yana fashewa zuwa Disamba nake son a ɗora muku bene a gidan nan.
An rushe gida bata fashe ba.
Tsakani ga Allah, wai kai baka gani ne yanda mata suke riƙe manyan wayoyi a hannunsu?
To in dai waya ce, ki bari ta fashe zaki yi kallo.
Duk inda ya gani ana gini ko kuma ba a gini ba, sai ya ce in dai Pi ta fashe zai siya.
Allah ya kai mu Disamba din. In ta fashe, in kuma jihar za ku sai ɗungurungun gaba ɗaya, sai a yi muku kuɗinta ku biya.
Fashewan ne ta ki fashewa, gashi ni har na tarwatse.
A ce ni kaɗai kawai yadda nake a wannan ƙananan shekarun nawa, a ce zan mallaki 4 trillion.
Triliyan 4. Wow!
Allah ya kai mu Disamba. Disamba!
Samarin Pi, samarin Pi za ta fashe.
Ƙarya ne wallahi, ya sake, ya sake.
Na fuskanci taurin kanka yayi yawan yawa.
Wace ce ke?
Taimako nake nema.
Anya can ba shi nake hangowa ba.
Malam ya mutu.
Makirci. Masu iya magana na cewa kuda wajen kwaɗayi rai ba a bakin komai yake ba. Allurar da ta tono garma tabbas ita za ta ƙare wajen ƙididdigar irin ran da ta tono a ƙarƙashin ƙasa. Kazalika ana barin halaka ne dan kunya. Makirci.
To baba, na ce maganan wannan layin da kace za ka bani.
Haba dan Allah, alabar girma. Kuma kake ba mu wahala haka, kai ka san akwai sirrin a cikin wata akwatu.
Ku yi haƙuri zan faɗa.
Na ma gidan su Ahmad.
Lalle duk inda yake a faɗin garin nan, in ba haka ba.
Yaron nan ko wallahi mun biyo shi. Saura iris.
Kun tabbatar yana cikin dajin? Tabbatar yana cikin
Da dukkan alamu aikin ɗan kunama ne da kake bani labarinsa.
Lungu da saƙo, tociloli duk sun ba sun haske ni.
Sun tila masa ƙasa a ido, sun dabaibaye shi, sun make shi da makirci kaf rayuwarsa. A inda gizo yake sakar, sai da inda suka zuba komar, tabbas maimakon su kamo kifi sai suka kamo yan yawa da kuma yando. Makirci. Makirci.
Ko ka san wani irin evidence ne a hannunta da har ma mace wai za ta gagare kuma kamawa mace mace mace?
To ni kuma na yi maka alƙawari, ko ƙarƙashin ƙasa ta shiga sai na ɗauko ta na kawo ta har ƙarƙashin ƙasan ƙafarka.
Ko za ka kashe ni, ba zan taɓa gaya maka.
Tabbas maimakon su kamo kifi sai suka kamo yan yawa da kuma yando. Makirci. Kamfanin M Ajasu Movie suka ɗauki nan muku wannan ƙaton shirin mai suna Makirci. Samar da labari M Ajasu, mashiryin shirin M Ajasu, mataimakin mai bada umarni Sarki Hassan, wanda ya samar da murya GR Kabuga, wanda ya bada umarni kuma Isa Big Show. Makirci. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel din mai suna M Ajasu TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zuwar muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 9 na dare. Makirci. Yandu shi ke fidda ɗansa.
Miliyan 5, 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 sa'a 5, aiki 5, ƙuduri 5, rana 5. Kowa yana kwaɗayin samun miliyan 5. Ga wasu an masa alkawarin miliyan 5. Wani ko yana dakon jiran miliyan 5.